Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 24 ga Yunin 1923, Herbert Macaulay ya kafa jam'iyyar siyasa ta farko a Najeriya. Olayinka Herbert Samuel Heelas Macaulay shi ne mai gashin bakin nan na jikin naira guda. Herbert Macaulay injiniyan gine-gine ne wanda ya ƙware a aikin safiyo. Daga baya ya tsunduma a harkokin siyasa da aikin jarida. A shekarar 1922, Gwamna Janar na mulkin mallakar Birtaniya a Najeriya, Sir Hugh Clifford, ya ƙaddamar da tsarin mulki na farko a Najeriya. Tsarin mulkin ya tanadi samar da majalisar dokoki mai wakilai 46. 26 daga cikin wakilan majalisar jami'an gwamnati ne, 15 kuma gwamna janar ne zai naɗa da kansa, yayin da huɗu daga cikinsu zaɓensu za a yi. Uku su wakilci Legas, ɗaya kuma ya wakilci yankin Kalaba. Domin cin gajiyar wannan damar ne Herbert Macaulay ya kafa jam'iyyar farko a Najeriya. Sunan jam'iyyar tasa Nigerian National Democratic Party, wato NNDP a taƙaice. Manufofin da jam'iyyar ta nemi ƙuri'a a kansu sun haɗa da samarwa da Legas matsayin ƙaramar hukuma, samar da makarantar gaba da sakandare a Najeriya da kuma ba da ilimin firamare kyauta kuma dole. Jam'iyyar NNDP ta lashe zaɓen kujerun majalisa na Legas a 1923 da 1928 da kuma 1933. Sai a zaɓen 1938 sabuwar jam'iyyar Nigerian Youth Movement, wato NYM, ta doke ta. NNDP ta ci gaba da wanzuwa har zuwa shekarar 1944, amma bata taɓa ƙetare iyakar Legas ba. Sai dai fa a wancan lokacin ba kowane ɗan ƙasa ne ke da damar kaɗa ƙuri'a ba. Iyakacin waɗanda aka amince su yi zaɓe su ne maza banda mata. A mazan ma sai wanda ya shekara 21 kuma yake da arzikin da samunsa ya kai fan 100 a cikin shekara guda. Bayan haka kuma sai ya yi zaman shekara guda kafin a yi zaɓe a Legas ko Kalaba. Kuma duk wanda aka taɓa ɗaurewa a kurkuku ko ya samu taɓin hankali babu shi cikin masu kaɗa ƙuri'a. Da haka ne aka fara tatata siyasa a kudancin Najeriya. Mu a nan arewa kuwa, lokacin da Herbert Macaulay ya kafa jam'iyyar NNDP, duka-duka shekaru 20 kenan da kafuwar mulkin Turawa. Kuma a lokacin shekara guda kenan da buɗe makarantar sakandare ta farko, wato Katsina College. Don haka sai a 1947 ne Alhaji Habib Raji Abdallah ya kafa jam'iyyar Northern Elements Progressive Association, NEPA. Ita NEPA ba ta yi nisan kwana ba, amma jam'iyyar NEPU ta maye gurbinta a shekarar 1950. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi kowace rana.